Muna da mutunci da kima mu, an sa yara na zagin mu. Ko yau a ƙauye na an fasa ma wani kai, ba a anshi kayan zaɓe ba. Ina da video clips indicating sun je sun sa ana layi ana zaɓe. Jama'a sun rugo da gudu sun shiga jam'iyyar ADC ne, suna tsammanin sauƙi daga irin dambar wanda sauran jam'iyyu suke ma al'ummarsu. Kuma yau ba a yi nisa ba, takon farko mu ne victims.
Magana.
A sunana Alhaji Muhammad Sani Uwaisu Shika, ɗan takarar majalisar tarayya, majalisar wakilai ta ƙasa mai wakiltar Birnin Gwari da Giwa.
A yau ne ake gudanar da zaɓe na ciro a cikin jam'iyyar ku ta ADC. Me ya gudana a ƙaramar hukumar Giwa?
To, na ɗaya dai mun san duka dambar wanda suka yi ta faruwa tun lokacin da ake tantance 'yan takara har aka kawo lokacin da jiya da rana aka ce mana da mu da jama'a mu a zo a ɗauki kayan zaɓe. Ma'aikatanmu, iyayen jam'iyyarmu kwana suka yi a Kaduna suna jiran a raba kayan zaɓen nan. Za a yi ƙarfe 4, za a yi ƙarfe 6, za a yi 8, za a yi 11 na dare, har dai aka ce sai da safe. Ko da safen nan ba a fara raba kayan aikin nan ba sai wurin ƙarfe 11 zuwa 12. Aka zo aka yi ta dambarwa, a ba mu kayan aikinmu, a ba mu kayan aikinmu. Da farko abin da muka fara lura da shi shine an kawo 'yan daba suka cika gurin nan, suka hana kowa motsi. Mu kanmu akwai lokacin da aka kira mu a bada kayan, muka ce a dakata saboda muna jin tsoron abin da zai faru, saboda an shirya mutanen da in an ba mu takaddun nan za su sace ko za su ƙwace takaddun nan su yayaga in an ba shugabannin jam'iyyar mu takaddun nan. Daga baya muka yanke hukunci, muka ce mu je a ba mu takaddun nan. Tun kafin in zo, kila lokaci bai yi ba da za mu fara kiran sunaye, na san wanda ya ɗauki file ɗin, envelope ɗin takaddun gudanar da zaɓe da za a rubuta, wato result sheets na Giwa Local Government gaba ɗaya, 11 wards da local government, aka ba wani ya fita da shi. Abin mamaki, ai ward ward, kowane ward akwai takaddan ɗan takarar gwamna, akwai na shugaban ƙasa, akwai na House of Reps, akwai na ɗan majalisar jiha. Amma duka envelopes ɗin nan da aka sa na kowane ward, an bi kowane envelope an zare takaddan takarar ɗan majalisar tarayya na Giwa da Birnin Gwari, amma ɓangaren Giwa kawai. Kuma abin da muke zargi, abokin karawan nawa ɗan Birnin Gwari ne, an saki nashi result ɗin, mu namu an sace, an raba an ba wani, because a cikin suke aikin nan, suke riƙe tare da wannan takardu. An nemi takardun nan a hannunsu an rasa. Abin mamaki, ya aka yi aka bi envelope ɗaya bayan ɗaya har envelope 12 aka kwashe wannan result ɗin aka miƙa har wani ya ɗauka ba a gan shi ba? Ɗaya kenan. Na biyu, ina son jama'a su sani wanda ya sa aka ɗauke wannan takardun ko kuma wanda aka ba wannan takardun ya hana mu zaman lafiya. Tun farkon wannan screening ɗin yake mana petition. Jiya da daddare mun zo da mu da ma'aikatanmu, shugabannin jam'iyyarmu, don an san kayan aiki. Ƙarfe 10:45 na dare ina buɗe waya sai na ga an aiko man da petition cewa an je Abuja an yi man petition, kuma an bani awa 6 in amsa wannan petition. Daga ƙarfe 10:45 kila zuwa ƙarfe 4:45 na asuba, in ban amsa wannan petition ɗin ba, kaga I stand penalized. Na tashi cikin dare na amsa, ba ni da ma inda zan yi typing, haka nan ne snapping ɗin shi na aika. Daga baya mun kawo wannan lokacin da muke muku magana, ba a ba mu kayan aiki ba, ba a ba mu komi ba, amma kuma an aiko man da takardar cewa in je Abuja gobe zan yi facing kwamiti akan petition ɗin da aka yi min.
Menene matsalar?
Yanzu wa kuke zargi?
Zargi, kafin mu kai zargi, bari in maka bayanin da zai sa kai da kanka ba sai na kira suna ka gane cewa ina zargi ba. Giwa da Birnin Gwari tun daga 1999 da aka fara wannan siyasar suna rotating kujera ne tsakanin Birnin Gwari da Giwa. Birnin Gwari ta fara, sai Giwa ta amsa. Haka ake, duk tenure ɗaya ake yi. In ka amsa, in ka gama, wani ɓangaren ya zo. Idan Giwa ta gama, Birnin Gwari za su yi takara, ba a presenting ɗan takara daga Giwa ko daga wace iriyar jam'iyya ce.
Haka ake yi. Idan kuma Giwa za ta yi, ɗan Birnin Gwari ko a wace jam'iyya yake baya yin takara. Haka ake yin wannan al'amari har aka kawo yau. Amma ɗan majalisar tarayyar mu na yanzu wanda ke wakilcin Giwa da Birnin Gwari ya dage kai da fata cewa shi ya dawo jam'iyyar ADC, an yi masa alkawarin za a bashi automatic ticket. Haka yake faɗi. Dalilin da yasa ya sai ticket kenan, aka yi screening ɗin shi. Daga baya muke zargin in ma takaddunmu sun ɓace, sun ɓace ta sanadiyarsa ne, wanda duk ya ɗauka. In aka kai lokacin da za mu fara kiran sunaye, da wanda ya ɗauki takardan aka ba wani, da wanda ya ɗauka ya ba wani, har aka fita da shi, ba mu san last person da ya fita da shi ba, amma muna da yaƙinin mun san wanda ya ɗauki file ɗin da kuma wanda aka miƙa mawa. Daga nan, matakin da muke so a ɗauka shine, na ɗaya, zaɓen ɗan majalisar tarayya wanda yake da na Giwa da na Birnin Gwari, a yi suspending ɗin shi officially, sannan a sake sa mana rana bayan sallah mu zo mu yi zaɓe, saboda idan aka yi wani abu akasin haka, an zalunce mu. Ina son jama'a su fahimta, mu biyu muke takarar nan. Bai kamata ma ya takara ba saboda shi ke kan kujera yanzu, amma shi an saki takardun zaɓen shi na local government ɗin shi, mu ba a saki namu ba. Kaga idan dambarwa ta yawa, daga baya sai a yi amfani da nashi results ɗin kawai a yi declaring, mu namu ba za an sha gaban mu kenan. To, jam'iyyar ADC, muna son jama'a su sani da shugabannin jam'iyyar mu mai albarka ADC, jama'a sun rugo da gudu sun shiga jam'iyyar ADC ne suna tsammanin sauƙi daga irin dambar wanda sauran jam'iyyu suke ma al'ummarsu. Kuma yau ba a yi nisa ba, takon farko mu ne victims. Muna da mutunci da kima mu, an sa yara na zagin mu. Muna da mutunci da kiman mu. Ko yau a ƙauye na an fasa ma wani kai. Sun yi zaɓe, sun riƙa zuwa, ba a anshi kayan zaɓe ba. Ina da video clips indicating sun je sun sa ana layi ana zaɓe.